A cikin shirin za a ji cewa a yau Litinin Faransa ke zama makokin mutanen da suka rasa rayukansu a guguwar da ta afkawa Mayotte. Isra'ila ta kai hari cikin dare kan wani yankin da aka ware wa dubban Falasɗinawa a Gaza. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta zarge-zargen ƙungiyar Amnesty International kan musguna masu zanga-zangar tsadar rayuwa. A jihar Kebbin Najeriya kuma an gudanar da wani taro da zumar horas da shugabannin ƙananan hukumomi kan harkokin tsaro.
An nuna musu irin bayanai masu muhimmanci wanda za su taimaka wa harkar tsaro, su kuma za su yi amfani da wannan wajen nuna wa jama'a su cewa ga matakai da ya kamata su ɗauka.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, ga kuma labaran duniya. Shugaban Panama Jose Raul Mulino ya ce ƙasar ke da cikakken iko kacokan da mashigar ruwa ta Panama, don haka babu wata ƙasa da za ta zo musu da barazana. Shugaba Mulino na waɗannan bayanai ne a matsayin martani ga zababben shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ya barazana ƙwace ikon tafiyar da mashigar, yana mai ikirarin cewa ana cin taron jiragen Amurka kuɗaɗen da ba su dace ba. Mr. Trump ya kuma nuna damar cewa ikon mashigar da ke tsakanin tekun Pacific da Atlantika na iya faɗawa hannun mutanen da ba su dace ba.
When President Jimmy Carter foolishly gave it away for
Ya ce lokacin da tsohon shugaba Jimmy Carter ya wawancin baiwa Panama ikon wannan mashigi kan dala guda, ba an bata ba ne ko saboda China ko ta ƙasa ta yi iko da shi. Shugaba Mulino dai ya jaddada cewa babu wata ƙasa ko China da ke da iko da ko tasiri da harkokin tafiyar da mashigar. A yau Litinin Faransa ke zama makoki kan Mayotte, yankin ta na ƙetare da guguwa ta yi wa lahani irinsa mafi muni a cikin kusan shekara 100. Shugaba Emmanuel Macron ya ayyana makokin ne a ziyarar da ya kai tsibirin a makon da ya ƙare. Duk da cewa alƙalaman mamata a hukumance 35 ne, mahukunta na fargaban ɗaruruwa ko dubbai ne suka rasa rayukansu. Mazauna yankin da dama sun soki tsaikon da ake samu wajen kai musu kayan agaji a tsibirin da ya iyaka da iyakar wato da ƙasar Madagascar. Gwamnatin Australia ta amince a miƙa wa Amurka wani tsohon sojan ta da ake zargi da horas da matukan jiragen yaƙi na China ta haramtacciyar hanya. Daniel Dugan, wanda ya samu takardar zama ɗan Australia tsawon shekara 2 yana kurkuku da ƙalubalantar miƙa shi ga Amurka. Masu gabatar da ƙara a Amurka na zargin ya horas da matukan jiragen China sama da wato a shekaru 10 da suka gabata, wanda hakan ya saɓa wa dokokin safarar makamai. Sai dai ya musanta waɗannan zarge-zarge. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Civil Defense a Gaza sun ce hare-haren dare da Isra'ila ta kai sun yi ajalin mutane biyar da a matsugunin 'yan gudun hijira. Sun ce jirage marasa matuƙa sun riƙa kai hari a tantunan da ake ba da agaji a yankin Almawasi da ke Khan Yunis a yammacin Gaza. Isra'ila dai ta ce tana kai hare-haren ne akan Hamas.
The World Health Organization has called for an immediate ceasefire.
Wakilin BBC ya ce hukumar lafiya ta WHO ta buƙaci a gaggauta tsagaita wuta, musamman a wuraren da ke kusa da asibiti. Mutane sama da 30 kenan Isra'ila ta kashe a ranar Lahadi a Gaza. Sabon shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya ce yana fatan tattara dukkanin makamai domin su dawo ƙarƙashin ikon gwamnati, ciki har da wanda ke hannun dakarun Kurɗawa. Sai dai bai ba da tabbacin tabbatuwar hakan ba ko zuwa wani lokaci. A wani taron manema labarai da ministan harkokin ƙetaren Turkiyya Hakan Fidan a Damascus, Al-Shara ya ce za a haɗe dukkanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai cikin sojojin ƙasar.
Insisting that Syrians themselves must come together.
Wakilin BBC ya ce ya rage kan cewa dole fa sai 'yan Siriya sun haɗa kansu wuri guda ba tare da ba da dama wata ƙasa na musu katsalandan daga ƙetare ba. Shi ma Hakan Fidan na cewa mayaƙan Kurɗawan ba su da makoma a Siriya, tare da kiran a rushe mayaƙan YPG da ke samun goyon bayan Amurka da suka taimaka wajen daƙile IS a shekarar 2017. Turkiyya da ke mara baya ga Al-Shara na ganin YPG a matsayin wani ɓangare na ƙungiyar PKK da gwamnatin Turkiyya da ƙasashen yammaci suka ayyana a matsayin 'yan ta'adda. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta kai hari cikin dare kan wani yankin da aka ware na dubban Falasɗinawa 'yan gudun hijira da ke zaune a tantuna a Gaza. Haka kuma ƙungiyar agaji ta Oxfam ta yi ƙorafin hana ta kai kayan agaji a yankin da ke arewacin zirin Gaza. Ga Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton.
Waɗanda suka fara kai ɗauki wajen bayan harin na cikin dare da ya kashe akalla mutum biyar a yankin Mawasi da ke zama matsuguni ga dubban 'yan gudun hijira Falasɗinawa a kudancin Gaza sun ce harin ya sa tantuna sun riƙa ci da wuta ganga-ganga. Wannan dai ba shine karan farko da sojojin Isra'ila ke kai hari wannan sansani ba. Sojojin da tun da farko suka umarci 'yan Gaza da su fice daga gidajensu su je can domin tsaron lafiyarsu. Wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce sojin na harin wani da ta kira ɗan ta'addan Hamas ne. Mazauna wannan sansani dai na kokawa kan mawuyacin halin da suke ciki a wannan lokaci na tsananin hunturu, inda suke zaune a tantuna ga kuma babu kayan jin daɗin rayuwa. Yayin da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ke kokawa da wannan yanayi a sansanin, ita ma ƙungiyar agaji ta Oxfam ta fito fili ta soki sojojin Isra'ila kan haifar da jinkiri da gangan da kuma yi wa ƙungiyar tarnaƙi wajen kai kayan agaji yankunan arewacin Gaza, yankin da sojojin suka mamaye, in ji ƙungiyar. Oxfam ta ce sojojin na Isra'ila sun bar 'yan kaɗan ne daga cikin motocinta na kayan agaji shiga yankin, kuma hakan ma 'yan kaɗan ne suka iya raba kayan. Rundunar sojin Isra'ila dai bata mayar da martani kan wannan ba kai tsaye, amma a baya ta ce tana ci gaba da sauƙaƙa kai kayan agaji a duk faɗin Gaza.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To waɗannan rahotanni na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, an gudanar da wani tsari na bayar da horo ga shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kebbi kan wasu muhimman abubuwa da dama na ci gaba da haɗin kan jagororin jama'a da kuma jama'ar da ake jagoranta. Ɗaya daga cikin ɓangaren da shugabannin ƙananan hukumomin suka samu horo a kai shine yadda za su samar da bayanan sirri ga jami'an tsaro domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shi dai wannan horo da aka baiwa shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kebbi ya gudana ne a garin Sokoto. Farfesa Mustapha Nasiru Malam malami ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ƙwararre ta ɓangaren sadarwa a Direct Contact Communication. Shi ne wanda ya jagoranci bayar da wannan horo. Ya mini ƙarin bayani.
Shi wannan horo da aka yi ya ƙunshi abubuwa da yawa. Maganan yadda za a tafi da harkokin mulki na gudanarwa da harkokin jama'a a matakin ƙananan hukumomi, saboda su ne suka fi muhimmanci ga jama'a. Idan aka inganta ƙwarewar su wayannan shugabannin ƙananan hukumomi, to lallai za a iya cin moriyar tafiyar da ayyuka a wannan mataki. Saboda jihar Kebbi a take cikin jihohin kin arewa maso yamma, tana daga cikin jihohin da akan samu matsaloli na tsaro. Zaburar da su shugabannin ƙananan hukumomi yanda za su zaburar da jama'a wajen ganin cewa an kyautata harkar tsaro. An nuna musu irin bayanai masu muhimmanci wanda za su taimaka wa harkar tsaro, su kuma za su yi amfani da wannan wajen nuna wa jama'a su cewa ga matakai da ya kamata su ɗauka, ga kuma hanyoyi da ya kamata su bi domin ganin cewar an ƙara tabbatar da tsaro. Domin mu mutane ne masu sakaci, mutanen ƙauyuka, mutanen karkara a wannan yanki namu na arewa maso yamma.
Kamar me ake so a cimma game da wannan horo?
Abubuwa da dama, kowa ya ba da gudunmawa. Tunda shi harkar tsaro ba wai harka ce ta jami'an tsaro su kaɗai ba, harka ce ta kowa da kowa. Kowa yana da rawa da mataki da zai taka akan maganar tsaro.
Honorable Dahir Ambursa na Yaya, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi, kuma shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar ta Kebbi, na ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan horo.
Bangaren tsaro, tsakani da Allah mun samu baitutuka masu yawa da kuma bayanai waɗanda sun ka zan za su zan izina gare mu da kuma ƙari ga abin da dama annan muna yi a jihohin har da ita jihar Kebbi. Saboda ita jihar Kebbi akwai tsaro sosai, akwai taimako sosai waɗanda ake wa jami'an tsaro, da gaskiya an ba mu faɗakarwa da yawa.
An yi magana samar da bayanai ga jami'an tsaro, ya kuke kallon shi wannan mataki?
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Inda shugaba ya zamanto yana tare da stakeholders nashi, ana nuhin masu faɗa a ji ko kuma masu ruwa da tsaki. Irin waɗannan abubuwan da an ka ji su duk, to nan da nan nawa labari zai zo ma. Kuma ta haka nan ne za ka samu labaruka wanda kai ba ka da su, amma waɗannan ƙungiyoyin za su taimaka maka da su ga za a yin abu wanda ba daidai ba, to kunnuwanka za su ji.
Ku da kuka samu wannan horo, kuna ganin zanar da jami'an tsaro bayanan sirri yana da wani mahimmanci?
A ƙwarai ƙwarai ma da gaske.
Dan an ce shi harkar arewa ko kuma security, wannan sha'ani ne na kowa, ba wai gwamnati ɗaya ba. Kowa zai sa hannu a ga cewa an samu zaman lahiya a ƙasa da jiha da kuma ƙananan hukumomi.
Aiki da horo na gari a cikin al'umma na sa a samu horarriyar al'umma ta gari a ko'ina cikin ƙasa baki ɗaya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta musanta zarge-zargen da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi mata kan musgunawa masu zanga-zangar tsadar rayuwa. A watan Nuwamban da ya gabata ne dai ƙungiyar Amnesty ta zargin cewa rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi amfani da harsashai wajen harbi kan masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agusta a wasu jihohin arewacin ƙasar shida. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
'Yan sandan Najeriya sun bayyana zarge-zargen ƙungiyar ta Amnesty International da cewa ba gaskiya ba ne, kalamai ne marasa tushe da ke ƙoƙarin ɓata wa rundunarsu suna. Yayin da yake jawabi ga taron manema labarai a Abuja, kakakin rundunar 'yan sandan Muyiwa Adejobi ya ce tun bayan rahoton na Amnesty, rundunar 'yan sandan ƙasar ta kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike na keke da keke kan lamarin. Ya ƙara da cewa kwamitin tare da haɗin gwiwar kwamishinonin 'yan sanda daga jihohin da lamarin ya faru sun gudanar da cikakken bincike kan abubuwan da rahoton ya rawaito. Ya ƙara da cewa binciken nasu ya gano kurakurai masu yawa a zarge-zargen da ƙungiyar Amnesty International ta yi cikin rahoton nata. Cikin rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ranar 28 ga watan Nuwamban da ya gabata, ta zargi 'yan sandan Najeriya da yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da aka gudanar tsakanin ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan wannan shekara ta 2024. Ƙungiyar ta kuma zargi 'yan sandan da yin amfani da harsasai da kuma harbin masu zanga-zangar. Bugu da ƙari, rahoton na Amnesty ya zargi 'yan sanda da kashe mutum 24 a jihohin arewacin ƙasar shida da suka hada da Borno da Kaduna da Kano da Katsina da Jigawa da kuma jihar Neja. To sai dai 'yan sandan sun ce abin da binciken nasu ya gano ya saba wa rahoton ƙungiyar na Amnesty International. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ya ce rundunar tasu na aiki ne bisa ƙwarewa da ka'ida, kuma tana ƙoƙarin tabbatar da kare 'yancin ɗan adam kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Ya kuma ƙara da cewa jami'an 'yan sandan da aka aike domin kula da masu zanga-zangar sun jima suna karɓar horo kan sanin dokokin ƙasa da ƙasa kan kare haƙƙin ɗan adam. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To ana iya samun wannan labarin da ma wasansa a shafinmu na bbchausa.com. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi. 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa Isra'ila ta kai hari cikin dare kan wani yankin da aka ware na dubban Falasɗinawa 'yan gudun hijira a Gaza. To idan muka sake komawa Najeriya, a jihar Kano, yayin da shekarar 2024 ke ban kwana, wani lamari da ta bijiro da shi shine tunanin mummunan harin da ƙungiyar Boko Haram ta kai wa babban masallacin Juma'a na birnin, wanda ya cika shekara 10 a watan Nuwamba. Harin na shekarar 2014, wanda hukumomi suka ce ya kashe kimanin mutum 100, ya haddasa barna mai yawa da barin tabo mai girma a zukatan ɗimbin jama'ar jihar Kano. To ko yaya rayuwa ta kasance ga waɗanda suka tsira a harin, kuma yaya harkoki a masallacin? Ga rahoton wakilinmu na jihar Kano, Zahraddeen Lawan.
A nan ina cikin babban masallacin Juma'a na ƙofar gidan sarki, kuma ina tsaye ne a daidai wurin da bom ɗin ya tashi a ranar 28 ga watan Nuwamban 2014. To wancan fa? Shekara 10 da suka gabata, sama da mutum 100 ne suka rasa rayukansu sanadiyar wasu tagwayen hare-haren bam da aka kai birnin Kano lokacin da mayaƙan Boko Haram suka ɗana bama-bamai a ciki da wajen babban masallacin. Abubakar Kabir yana wajen masallacin ranar Juma'a, kuma bai wuce kamar taku 10 tsakaninsa da motar da ta ɗauko bam ɗin da ya tarwatse ba.
To ina ciki muna dab da lokacin da za a tada sallar Juma'a, sai ga wata mota ta taho daga nan ƙofar kudu, nan bayan gidan sarki. Ta taho a guje, siyana irin babban nan, wani matashi ya to ya kunno ta, ana ta malam kashe za a tada sallah, kashe za a tada sallah. To shi dai baya kula kowa, kawai ya tuko motarsa a guje, ba wani tsayawa da yake abin nan. Ya to zai shigo nan ƙofar Kwaru, kawai sai irin wannan dan junction da zai shigo cikin Filin Ƙofar Kwaru, sai wani kwalbati sai ya dan wada bayan motarsa, ya wada ciki. Dan mutane an taso ana baka gani za a tada sallah kuma ka kunno mota ana magana kana ji. So shi dai bai kula kowa ba, motarsa tana ta ƙara, yana irin gunjin nan, yana kamar zai tada ita haka ko abin nan. So sai wani taso, tun daga masu irin kasa ɗan kayayyaki a wajen, kuma ga babura da kekuna da aka faffaka, za a ji ana jiran za a yi sallah, ana taya kashe. So sai wani taso ya zo kamar zai kashe motar, yana sa hannunsa a ciki kawai sai wannan bam ɗin sai ya tashi gaba ɗaya, tashi da shi da mutane. Dan akwai wanda in aka ce ma ga irin ƙurarsu ma ba za a ganta ba, dan gaba ɗaya ya tashi ya lalata su gaba ɗaya. So akwai kuma wasu da sun samu matsaloli, wani kafa, tun da ka gani ina daga kusa da motar, dan babu taku kamar 20 ko 10 haka ma ina kusa da shi gaskiya. So duk abin da ake ni akan ido na aka yi.
Abubakar ya ƙara da cewa tun daga lokacin ne kuma rayuwarsa ta sauya kuma take cike da ƙalubale.
To yana cikin wani yana wannan tashin, sai kafa, sai na ji abu ya kama kafata. Ina yin ƙasa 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 haka, kafa tana narkewa kamar ma za ta narkar da ni gaba ɗaya. To kawai can sai kuma na ga Allah ya sa abin ya tsaya gaba ɗaya dai, kafan nan ta lalace. Sai na yi ƙasa, sai na taso ina ɗan rarrafowa haka, dan ana kwanta kwanta ma ni dai ba su nake sauraro ba. Can kuma ana ta harba harba a harbo, dan akwai layi da muke sosai ciki ma har da mahaifina a layin. So amma shi ba abin da ya same shi. Akwai wani kuma da aka harbe shi, dan ta kana tantanan sai da harbin ya fita tana. So ni dai ina wannan rarrafawa, ana ta harbi, a harbi wancan, a harbi wancan, ni kuma na koma gefe, sai aka ɗauki wani ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gefe. Sai kuma aka zo aka ɗebe mu aka kai mu asibitin Murtala nan emergency. Daga cikin emergency kuma da aka ɗan samu relief, sai aka bai da mu babban asibiti. Ina cikin babban asibitin, washe gari Asabar aka ɗauke ni aka mai da ni wani asibiti nan Annuri. Kwana ina can shi kwana na 30 a nan. Kwana 30 na dawo gida haka dai, dan na fi shekara ɗaya ma ina jinyar kafa kafin ta warke, har Allah ya sa aka samu aka yi wannan kafar ta roba da aka samu. Aka yi sai aka yanke, ai da akwa tukun da aka ɗaure ana tunanin ko a ƙashin zai dawo. Kwana dai 4 aka likitoci suka duba suka ce wannan abin gaskiya ya lalace, sai aka yanke. Tunda na daɗe ina fama da ciwon har aka yi min wannan kafa kuma.
Shi kuwa wannan mutumin da ya gamu da larurar kunne sakamakon harin ya shaida min cewa kawai tsintar kansa ya a wajen masallacin bayan bam ɗin ya tashi suna sallah.
Sunana Hamisu Yaro, ana kirana da Balo. A lokacin da wannan abun ya faru, na shigo masallaci a inda nake zama na ɗan canja, sai na to daga baya, sai na ji daga bayan masallaci can sai na ji dararam. Bayan na ji wannan ƙarar, to liman sai ya ce Allahu Akbar. To da abin yana yin sallah za a yi kamar tafi raka'a ɗaya, abin sai ya fara bibbiyuwa, ya fara matsowa. To kai kuma kana tunanin wata ma ta ina za ka bi. To bayan ka yi ka ɗan ƙara gaba ka je ko tun da liman yana tunanin zai iya yin sallah haka, sai ka ji an shigo ta nan wani bam ya tashi dram. Hankalinka ya ƙara juyewa, sai kake tunanin ta ko ina ma za a shigo. Ka ɗan shigo irin tsakiya wajen haraba tsakiyar masallaci yaggo asumiyar nan, nan ma kana tsaye ka ji dararam. To da farko Allah mai iko ka daina ganin wanda ya mutu ma ba za ka sani ba. Saboda masallacin sai duhu, daman sai da wata wuta, sai duhu ƙura ta tashi, wasu suna gudu, wasu kuma a'a suna tafiya. Dan akwai abin da ba zan taɓa manta ba, akwai wani babanmu ne a Yakasai yake. A lokacin ya fito, shi ma a irin nan aka harbe shi, sai aka cire haka. To bayan wani ya fito, mu kuma sai muka ƙara gaba. Muna ƙara gaba, to ni dai ban san me ya ma fito da ni ba. Har na je gida, abin da dai iyayena ba su taɓa gani ba a rayuwa ma sun sallama na mutu. Gaskiya ni ma na ce menene yasa na fito, Allah ne. Ta wace hanya aka yi na abin ya fita daga ni, Allah ne. Tunda sai da na zo inda bom ɗin yake. Kafin ban san waye tashi, ban san ya aka tashe, kawai ƙarar farko ta ɗauken hankali. Na biyun kuma kawai wuta na gani fu. Na daina jin magana ma sosai, kuma ina mura. Dan ni wallahi zan ce ma har yanzu muran tana ɗan iya damuna duk yawancin shekarun nan. Da an kai magana kuma magana ta gaskiya, wata rana ma za ka jin ana yi mun magana zan ɗan ji kamar bana ji. Na taɓa zuwa ma asibiti aka yi mun kamar yanayin gani, tunda ai wuta ce. To amma dai gaskiya yanzu bana iya manta abun. In dai zan taho masallaci zan ji abun nan a raina. Amma kullum a ciki nake sallah sosai.
Abubakar Kabir wanda ya rasa ƙafa guda ya ce ba zai taɓa mantawa da mutumin da ya je kashe motar Da take ɗauke da bama-baman ba.
To kaga kamar shi wannan wanda ya je zai kunna motar. Tunda a lokacin ma a asibiti iyalinsa sun zo suna Alhaji wani suke nema, na ce gaskiya wannan bawan Allah ba za a gan shi ba. Don ko ƙurarsa aka ce gata, duk wanda ya ce gata yayi ƙarya. Domin babu ita. So akwai kuma wani yaro ɗan maƙotanmu da duk tare muke dabdala da shi a nan. To shi ma an ce ko nan cikinsa ne ya farke dan hanjinsa gaba ɗaya ya fito waje. So shi ma nan take dai dan ba gane shi da wuri ba. Gaskiya wani sa'ilin tun da dai alhamdulillah in an to wajen Allah akan to wani lokacin abin yakan tafi, amma wani lokacin aka ga wajen akan tuna al'amarin. Tunda gagar shekara 100 in dai zaka gota wani abun ba za ka manta da shi ba.
Waɗanda suka jikkata sakamakon waɗannan hare-hare sun shafe lokaci mai tsawo suna jiyya, kamar Abubakar wanda ya shafe fiye da shekara guda a kwance, lamarin ma da ya shafi karatunsa.
Na fi shekara 1 ina wannan jiyar tunda har makaranta ma duk ta tsaya kafin koma, don na fi kusa shekara 2 ma dai a taƙaice dai ina jinyar ƙafa gaskiya. Tunda bayan na warke akwai wasu ɓuloli haka, ashe zaren ɗinki ne a ciki ya maƙale, ƙafar tana ta ruwa. Abin ya ƙi warkewa, a je can a je can dai har Allah ya kawo ana zaune kuma sai zarurrukan suka ɓuɓɓullo. Ana zazzare su kuma cikin ikon Allah sai komai ya warke. Amma tunda an yi imani duk abin da Allah ya ƙaddara haka to shine za a karɓa, to mun ƙaddara Allah ne ya kawo haka. Dama already rayuwar haka Allah ya ƙaddara ta, to shi yasa sai muka karɓa. Amma dai hakan ai ba daɗi, zaka ga wannan yana gudu, wannan yana dabdala, kai zaka ga ba za ka iya ba. To amma ba wani abu, Allah ya sa mana Islama baya damu sosai gaskiya. Bayan an yi komai an warke alhamdulillah, dan a yanzu haka in na ce ma ga lokacin da na ɗauka sallan nan guda 5 ba ta wuce na a nan, ba zan iya gaya ma lokacin ba, don ko asubar yau a ciki ne. Kuma in Allah da a nan zan azahar, la'asar, magariba har isha ma.
Rayuwar mutane da yawa ta canja sanadin hare-haren Boko Haram da suka riƙa kaiwa kan jami'an tsaro da fararen hula da talakawa da sarakuna da musulmai da kiristoci a faɗin Kano. Baya ga waɗanda suka rasa rayukansu da jikkata, da dama sun rasa sana'o'insu kamar Malam Hamisu Yaro.
Amma babu wani abu da ya da asara da kai ta harkar kasuwanci ni bata ƙara damun ba. Saboda a lokacin wanda na ba ma harka abun ko tunani na mutu sai ya ware da komai abun da yake. To bai tunanin ba mutuwa ne ba ina tare, saboda a lokacin network ma dan an kira waya ta daina ji a kai. To sai tunanin kamar ko na mutu haka, tunda abu ne da shi bisa amana yawanci baba ta ce kawai ta san ma mun yi harkar kasuwanci da shi, ban sa ƙannena ban sa wani abu ba. To da ya ga kamar wannan abun ya faru aka ce masa ai wane a ciki yake. Kuma yadda ya ringa ganin ana iban jama'a kamar dai awakai a mota ta Karota ana kai su asibiti. To sai tunanin kamar hadda ni. Ni kuma a lokacin ina gida don ma ba ban yi san ma na yi a lokacin ma manta ne na yi juma'a ko ban ma juma'a ba. Sai daga baya kawai na duba ne in ma ban kawai ne azahar tunda na san a nan ba a yi ba. Tunda a lokacin tunani ma kai tunanin wani abu magana aka zo da yi da kai. Gaskiya duk wanda ya yarda da wannan maganar taka to bai san me ya same ka ba. Ba na iya magana sosai cikakkiya wai ka tambaye ni abun baka to sai na shirme dan ban taɓa gani ba. Ina gaya maka ma sai ka ɗauka wai fim ne ko menene ne wannan abun, ƙiyama ce ko kuma a'a wani abu ne, saboda ba za ka tantance bayan Allah malamai wasu daga ƙasashen wasu daga suwaye irin mutuwar da aka yi. In ka ga yadda ake tattara mutum gaskiya ba kwatance abin da ma dai Allah da ya sa haka a yanzu ba ka iya ma magana da mutane har su iya gane dai za su tuno wannan abu. Abu ne wanda ya ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asara an yi ta ba za ta mai ba. Wasu sun bar sun daina zuwa masallacin. Da za ka iya ganin irin Laraba suna ɗan zuzzuwa suna ɗan yi a haraba, yanzu kuma gaskiya sun daina zuwa. Wallahi sun daina shigowa saboda bisa firgicin wana, saboda kan kowa haukacewa yi tunani suke baƙi ne suka zo da wani abu ba a gane waye ba a gane waye, kowa bai yarda da kowa ba. Wannan shine matsalar da aka samu.
Farmakin na ranar 28 ga watan Nuwamban 2014 na cikin miyagun hare-haren ta'addanci da aka gani tsawon shekarun da Boko Haram ta yi harkokinta ta gama a babban birnin kasuwancin na arewacin Najeriya. Baba Halilu Ɗantiye tsohon kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai a jihar Kano, kuma a 2014 lokacin da aka kai harin shine sakataren yaɗa labaran gwamnan lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ya ce hankalin gwamnati da al'umma ya tashi sosai, amma sun yi iyakar ƙoƙari wajen saisaita lamura.
Mun je mun ga abin tausayi, mun ga abu wato mara daɗi, za ka ga jini har saman kan rufi. Wannan husumiya ta masallaci ta ya fallatsa, kaga takalman mutane an tara su, baka san ina mutane suke ba. Mutane waɗansu garin fita a guje an tattaka mutane. So abu ne gaskiya kamar ki faɗa mai tada hankali ƙwarai, kuma dai alhamdulillah yau da gobe gashi abun kuma ya kai shekara 10.
Kamar wane irin darasi wannan hari na Boko Haram a masallacin gidan sarki za a iya cewa misali an koya?
To, da darasi kaga dama ita rayuwa haka take, sai wani abu ya faru zaka koyi wani abu, kai ƙoƙarin zaka yi maganin wani abu da sauransu. Dama dai tun a lokacin da ana ɗaukar 'yan matakai na irin abubuwa haka. Amma faruwar wannan maganar gaskiya shine ya kawo darasi da yawa, saboda ba amma wato ba a sa tsauraran matakai a masallatai. Tunda ba a tsammanin cewa har za a kai cikin masallaci a cikin Kano. To haka ya kawo a ɗauki matakai na tsaro da masallacin da kuma waɗansu wurare, asibitoci, makarantu da an sa ido. Shi kansa masallacin za ka ga cewa an abun ya ɗan ya ragu tun da yanzu Boko Haram ma kaga abun ya yi sauƙi. Amma duk da haka da za ka yi tunawa lokacin da abun da aka kawo kenan an kawo tsaro. In za ka shiga sai an caje mutum, ba a yadda ka shiga da wata leda ko ma wani ma ba a yadda ba. Mutane da kansu abun ya shiga cikinsu cewa yanzu kowa yana taka tsantsan. A har yau yanzu za ka shiga ko a daidaita sahu ne ko ka ga wani abu sai ka yi wato ji a jikinka cewa ka kauce wa wannan abu, ko kuma a ringa kula da mutane a ga wannan mutum me yake ɗauke da shi.
Wato dai ana kafa kafa dai haka, al'umma suna kafa kafa.
Ana kafa kafa, tabbas ana kafa kafa. Amma dai alhamdulillah kuma abubuwa sun yi shekara 10, da aka ce shekara 10 kaga tafiya ta yi tafiya, kuma ba a samu wani abu makamancin wannan ba tun da wani lokaci cikin yardar Allah.
Amma a lokacin za ka yi tuna irin adadin mutanen da aka rasa a lokacin kuwa?
A lokacin ana magana wajen kusan mutum 180 ko 200 ma ina tsammani an kai haka. To ma ba ma shi ne abin tausayi, abin tausayi shi ne suka jikkata. Saboda gaskiya shi ina tsammani har yanzu maganar nake maka akwai wanda har yanzu suna cikin ciwo ko cikin yanayin rayuwarsu ta canja, saboda haka kuma kulawa ta yi rauni. To ina ga ɗaya daga cikin ma darasin za a yi magana shi ne cewa lallai idan wannan ta samu kada bayan ɗan lokaci, lokaci baya ba da lafiya sai an kula da ita. So ina ga wato masu kula da lafiyar ko har da hukumomi ma mu da muke ciki, za ga cewa idan wataƙila an yi shekara 10 sai a ga cewa ai shi kenan. Amma ba shi mutum da ke buƙatar taimako yana buƙatar taimako. Waɗansu ba su da halin taimaka kansu, waɗansu rauni, waɗansu kuma ƙarfafa ne. Amma wannan abun ya zama ya raunana su, ba su iya fita nema ba. So ya kamata a yi musu agaji. Ina ga ɗaya daga cikin darasin da ya kamata mu a gwamnatance mu ɗauka kenan, kuma mutane ma masu hali kuma mutane masu zuciya, saboda lokaci ba hali ba ne zuciya ce, cewa duk masu irin wannan har yanzu ma kuma a bincika a gani akwai su da suke cikin irin wannan ciwo, kuma na san akwai su ɗin, don da har sun yi ƙungiya ma gaskiya ba zan san da inda suke ba yanzu tunda ba su yi magana ba.
Harin na Boko Haram ba kawai rayuka da jikkata jama'a kaɗai ya yi ba a masallacin na gidan sarki da sauran wuraren da Boko Haram ta aukawa a Kano. Hare-haren sun kawo naƙasu wajen sufuri, inda tun daga 2014 hukumomi suka hana ayyukan 'yan acaɓa saboda matsalar tsaro. Kuma har yanzu akwai wasu alamomi da harin ya tafi ya bari a wasu ɓangarorin masallacin. Rayuwar mutane da yawa ta canza har abada. Mutanen da muka zanta da su, banda taimakon asibiti na farko da suka samu, babu wani tallafi daga hukumomi har yanzu. Kamar sauran sassan da suka yi fama da miyagun hare-haren ta'addanci a Najeriya, Kano ma tana ci gaba da farfadowa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, a gaishe ka Zahraddeen Lawan da wannan rahoto. Sai ku je shafinmu na bbchausa.com ku samu wasu ƙarin bayanai akan labaran da muka wallafa. Akwai ƙasashen da zaɓukan su suka ɗauki hankalin duniya a shekarar 2024 da labarin wasanni. Akwai turmutsitsi, gwamnatin APC ta ce gwamnatin APC ce ta jefa jama'a cikin talauci, in ji PRP. Sai a je a duba waɗannan da ma wasu har a shafukanmu na sada zumunta. A madadin Muhammad Annur Muhammad da Lawal Nuhu Suleiman, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake sallama da ku, a huta lafiya.